Auren Bauta, littafi na 20, kuma littafi na ƙarshe insha Allah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da malam suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na 20. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda shiru ne, ban tabbatar da maganar su ba sai da na ga Antifanna ta fice, shi kuma ya maido ƙofa har da ma sakaki, sannan na tabbatar da rashin kunyar Sabit. Tsere muka fara yi ni da shi a ɗakin. Wallahi ni kunya nake ji, yana bina yana dariya. In banda abinki, ko mun yi ko ba mu yi wani abu ba, ai ba za mu tsira ba. Gwara ma mu in ya so ba za mu musa ba. Wallahi ban yadda ba, wayo za ka yi min. Na faɗa ina zagayewa a lokacin da ya kai hannu zai cafko ni. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye. Taku ɗaya ya cafke ni ya ɗaga ni sama, inda ni kuma ina ta wuntsile wuntsile ina ta ce masa ba na so. Sauke ni yayi da ya ga fuskata ya ce min, "Baby na, ba kya so na?" Yadda na ga ya natsu ya sa ni na shiga taitayi na. "Ina son ka mana," na faɗa ina shigar da kaina jikinsa. "To me zai hana a banni in nuna miki yadda na yi missing ɗinki?" Ban tanka masa ba, hakan ya bashi dama fara kwance min tsarabar da ya taho min da ita a cikin ɗakin. Lallai kan gaskiya Sabir ya yi wani abu wai shi missing ɗina, don haka ya dinga yi min kuka yana roƙona kan in sake in kuma cewa zan rabu da shi, wallahi ba zai iya ba. Wallahi sosai ya bani tausayi, inda ni ma daga ƙarshe na tausaya wa kaina, don kuwa tas sai da na biya bashi babu sassauci. Sai da muka yi wanka sannan ya buɗe ƙofar, inda ya ce min in kira Antifanna, yunwa yake ji. To fa a nan ake yin ta, don wallahi ba zan iya fita ba. Babu yadda bai yi da ni ba, amma na ƙi, wallahi kunya nake ji. Sai da ya gaji da tsokana ta sannan ya ɗauki wayar sai ya kira ta, wanda bata daɗe ba sai ga ta ta shigo. Haka dai da wuri na ɗauka. Haka da wuri, ai na ɗauka sai kun yi awa irin 5 ɗin nan. Wannan ƙanwata ki ita ce ta hana mu sakewa wallahi, da ma yanzu ma da yaya abun ya. Mintsina masa mara ne, zabura ya kamar da gaske. Kin ga hadda mintsina na ta yi a gaban ki ko? Harara ta doka min wacce sa ni ƙara shigewa jikin Sabit, shi kuma ya ji daɗin hakan yasa ƙara runguma ta yi a jikin shi. Sai wani shishige mishi nake yi. Sam baki iya saukar baki baki wallahi, ko ruwa balle abinci, amma kin iya shishige masa ko? Kai anti, wallahi ba haka ba ne. Ke kika sani dai, bari in je in kawo masa abinci, in kuma kafin ya dawo kun kuma komawa sai a tabbatar an rufe ƙofar don kar in ga abin da bai fi ƙarfin idona. Ta fita tana dariya, ƙara jawo ni jikinsa yayi ya fara wasa da kitson da ke kan kaina, ya faɗa min yadda ma yake wata. Sauraren shi dai kawai nake yi, ina ƙara tausaya masa, lallai tabbas ya yi kyawartawa. Har ta kawo abincin ta zauna yana cin, muna ɗan taɓa hira har ya gama. Sai da ya gama sannan ya miƙe suka shiga ciki domin gaisawa da mutanen gida. Lallai ma sai haka shi namiji ke ko kunya ma bai ji ba, haka ya kama tattakawa yana tafiya a gaban mutanen nan, kuma bayan ya san yayi abin nan. Ba shi ya tashi barin gidan ba sai kusan ƙarfe 10, inda antifan nan ta ce min in bi shi, san ma ban so hakan ba, amma sai dab da tana matsa min na bi shi, inda na bar yaran a nan gidan su kuma suna wajen baba. Hotel muka je muka kama, wanka kawai muka yi sannan muka kwanta, wanda duk wata maganar Sabit ba ta wuce ta kewata da yayi. Kashi gari da sassafe ya kama hanyar Abuja, inda ni kuma ya maido ni gida. Da faɗa muka rabu da shi saboda Badi'a ce ta yi kiɗa ta ce masa tana masa magana ya tashi ya kama hanya babu shiri. Ba za ta taɓa sabuwa ba, kuma wallahi ba zai taɓa canzawa ba. Sabit na faɗa a raina. Kasancewar ina jin haushinsa ya sa ma ban samu damar kiransa ba, balle ma in ji ya sauka lafiya ko yaya. Sai wajen ƙarfe 10 dare duk hankalina yana kan Asabe ko ya sauka. Wallahi tun da ya tafi hankalina yake a kansa. Na so a ce na san halin da yake ciki, amma san ma ba na son kiɗan shi, ba na son na kira shi saboda na san suna tare da Badi'a, kuma san ma ba na son kiran shi idan ma suna tare, kamar yadda dai ba na son ta kira shi idan muna a tare da shi. Wayar antifan nan ce ta yi ringin, yadda na ga ta kalli wayar ta yi murmushi yasa na san Ismail ne. Ɗauka ta yi da sallamar ta suka gaisa. Sai na ji ta ce ga ta nan. Nan da nan gabana ya faɗi na yi shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na ji ta ce me ya same shi? Tuni ma na gama tsurewa, Allah Allah nake ta gama waya ta faɗa min menene. Allah ya sa babu wani abun, ba wani abun ne ya samu Sabit ɗin ba. Sai da ta gama sannan ta kalle ni.
Ta ce min, "Asma'u, Sabit ne accident a Abuja, yanzu haka yana asibiti, bai ma san wanda yake kansa ba." Wani irin kuka ne ya ƙwace min. Sabit nawa, ya Allah kar ka kashe min Sabit ɗina, ya Allah ka duba, ka duba maraici na, kar ka raba ni da mijina, ya Allah ka dube ni ba dan halina ba. Ina faɗa ina kuka, ina haɗa kayana. Anti, wallahi tafiya zan yi, wallahi wajen Sabit zan je in ga halin da yake ciki wallahi. Sai kashe gari da sassafe sannan muka kama hayar jirgi. Muna sauka directly asibiti muka wuce, inda na tarar da tashin hankali wanda ban taba gani ba. Sabit ne an nannaɗe kamar me, baka ganin komai nashi sai idonsa wanda yake a rufe, sai kuma bakinsa, sai hancinsa wanda yake ɗauke da oxygen. Momi ce a zaune akan sallaya tana ta addu'a, jikinta ne na fada ina ta kuka. Rungume ni ta yi ita ma muka ci gaba da kuka. Sallamar Daddy muka ji, wanda hakan ya sa muka sake sakin wani sabon kukan. Nasiha ya zauna ya yi ta ma mama akan mu gode wa Allah tun da dai ba wani abun ba ne. Karaya ya samu a cinyarsa ta dama, sai kuma kafarsa ta hagu, sannan hannunsa na dama ya samu karaya, sai kuma na hagu. Me zai hana a ce kafafuwansa duka sun karye, sai a ce wannan kafarsa ta dama ta yi kaza, kawai neman jan magana. Sannan sai hannunsa na dama ya samu karaya, na hagun ma haka ya samu gocewar kashi da kuma tsagewarsa. Kuka na kuma saki sosai, lalle bawa ba a bakin komai yake ba. Daddy kansa fa da aka nannaɗe nan, me ya faru? Na tambaya, don ni na san ma ba yadda za a yi a nannaɗe kai babu dalili. Babu komai, ɗan bigewa ya kaɗan, shi yasa aka rufe. Na ɗauka ma za su gaya min abin da ya same shi, sai na ji sun yi shiru, ni ma haka. Ƙarasawa ne kusa da shi na kira sunan shi, amma san ma bai amsa ba, kamar ma mai bacci. Momi, bacci yake yi ne? A jin zuciya ta yi ba tare da ta ce komai ba, ita ma kamar bata sani ba. Likitoci dai sun ce zai farka zuwa yamma. Allah ya kai mu, shikenan kawai abin da nake cewa. Zuwa 10 'yan gidan nan an cika asibitin nan ana ta kuma jaje. Daga ganin su ba wanda ma ya san me ya same shi, don cewa suka yi kawai dai kiran su aka yi aka ce ya accident. To me ya haɗa su da Badiya? Tabbas ko ba a faɗa ba na san Badiya tana bayan wannan hatsarin nashi, amma kuma Allah ne masani. Har zuwa yamma babu abin da ke bashi sai ba abin da ake bashi sai kunu, inda ake feeding ɗin shi ta hanci, san ma bai ma san inda kansa yake ba. Sai ledar ruwa da yake ta sha. Bayan magariba aka kuma cika ɗakin, lokacin duk sun dawo daga wajen aiki, kusan a nan suka ci dinner. Ana yi ana jajanta wa juna. Ismail ne ya ce, "Shin Momi, wai Badiya bata san Sabir ya yi accident ba ne? San ma ban ganta ba." Taɓe baki ta yi ta ki cewa komai. Ragowar ne suka dinga tankawa, ni dai ban ce komai ba saboda har in kar in ce wani abun a ce kishi ne, amma in ni kaina na ji haushin rashin zuwanta. Sai 10n dare sannan aka tashi tafiya. Momi ce ta kalle ni, "Asma'u, ki je gida ki huta, kin ga tunda kuka dawo twins suka tafi gida sama ba su ganki ba, gwanda ki tafi, dan ma na ce a kai su can gidanmu. Ki je ki zauna a can har mu ga yadda hali zai ko." Kuka na saka mata, "Wallahi Momi ba inda zani, jinyar mijina zan yi. Momi, dan Allah a bar ni in zauna a nan." Na ɗauka za su goya min baya, sai na ga kowannensu yana cewa in tafi in huta na dinga zuwa da safe tunda babu ba komai za a masa ba, momin ma ta isa. Kuka sosai na dinga yi, inda a lokacin Daddy ya shigo ya ga halin da muke ciki sosai ya musu magana akan su bar ni kawai. Gwanda in zauna a nan hankali na zai fi kwanciya akan ina gida. Na ji daɗin yadda Daddyn ya yi supporting ɗina, lalle shi kaɗai ne ya san halin ma da zan shiga idan na koma gida a wannan hali. Sallama suka yi suka tafi, inda ni da Momi muka zauna. Yadda aka tsara shine zan dinga zuwa gida sau uku ina ba wa yara nono kullum, ko in dinga kawo su, a dinga kawo su nan suna sha. Na yarda da wannan tsarin, amma san ma ba zan yarda in yi nisa da mijina ba. Haka muka kwana lafiya, babu wani abu, Sansabit ko motsi bai yi ba, sai dai in ya daɗe da kwanciya likitoci za su zo su juya shi su gyara masa kwanciya, wanda san ma ko motsi ba ya yi, idan an taɓa shi kamar wani matacce. Zuciyata tana karye. Zuciyata sai karyewa ta ci gaba da idan na ga wannan halin da mijina yake ciki, wai wannan shine Sabit ɗina da na sani, kai ɗan adam ya shiga uku. Tun muna sa ran farfaɗowarsa har abin ya fara ba mu tsoro. Likitoci ne suka ba da shawarar za a kuma ɗauko wani likita na ƙwaƙwalwa ya zo ya duba ko akwai matsala a ƙwaƙwalwarsa wacce ta hana shi farfaɗowa. Likitan sunansa Dr. Jamal, daga Lagos ya zo. Dole da a accommodation ɗin shi da komai nashi su Daddy ne suka ɗauka. Sai da ya zo sannan aka kuma yi wa Sabit ɗin general check-up, inda aka gano akwai matsala a kansa, wata sabuwa in ji 'yan caca. Dole ta sa aka yi emergency operation na kansa, inda aka yi masa fixing matsala. Awansu.
Awansa akalla ba ƙasar ba 6 cir cikin tiyata, inda daga baya aka gangaro shi aka fito da shi kamar matacce. Babu wanda bai yi kuka ba lokacin da muka gan shi kamar babu rai a tattare da shi. Awa 48 aka bamu, aka ce in bai tashi ba dole a kuma wani. Addu'a ce kawai tamu yanzu da kuma fatan ya miƙe. Kusan bana daɗewa sai na kalli agogo ina yin lissafin awowi kamar ba sa gudu. Anti Fanna ma ranar da aka yi masa tiyata ta dawo, lokacin kuma kwanan su 11. Ita ma tana ganin sa kuka kawai ta saki, saboda gaba ɗaya saboda ya canza, kamanninsa da na da sun canza, ya wani kumbura kamar ana hura shi. Har dare ta kai sannan ta tafi akan ita ma za ta koma ɗakin momi ta ci gaba da jegunta, saboda ta dinga saka ido akan yaran namu. Sosai muka yi mata godiya ni da momi, don kuwa ragowar ba wanda ma ya kawo wannan abun a ransa. Yau kusan kwanan mu 10 a asibiti, amma san babu Badiya balle wani wani nata. Tun abin baya damuna har ma ya fara damuna. Na yi wa momi maganar. Kuka kawai ta fashe min da shi. "Asma'u, kin san kuwa Badiya ita ce silar wannan abun da ya samu Sabi? Wallahi har duniya ya naɗe ba zan taɓa yafe wa 'yar iskan yarinyar nan ba. Wallahi ta cutar min da ɗa ba kaɗan ba." Jikina ne ya sanyi yadda na ga momi na kuka. Lallai na koka da lamarin Badiya, amma san ban ɗauka za a ce min tana da wannan halin ba, amma ta kasa zuwa koda a ce dai ta zo ta duba shi ne. Hira muka yi da ita sosai, inda ta dinga bani irin rayuwar da suka yi da Badiya a Toki, yadda suka dinga faɗa akan ita lallai sai sun sake yin da shi don ta ga kwanta a duniya. Oh, ni Asma'u na ɗauka Badiya ta bar wannan maganar, ashe ba a bar ta ba. Ashe har yanzu Badiya ba ta yi hankali ba. Yanzu gashi nan abun da ta jawo wa mijinta, kuma san ma ko a jikinta abin bai dame ta ba. Shin dama akwai mutane masu irin wannan hali a duniya? Wallahi ko da kuwa za a sace Sabit, wallahi kuwa ko da za a ce Sabir ya yanka naman jikinta yake yi yana ci saboda tsabar ƙiyayya, na gan shi cikin wannan halin, wallahi sai na Hira muka dinga yi da ita har kusan ƙarfe 12:30 na dare, inda nishin Sabin ne ya tayar da mu daga wajen hirar tamu. Nishi kawai yake yi na alamar ma zafi ko azaba. Dakta na kira, inda ya zo ya duba shi sai ya yi murmushi ya ce aiki ya yi kyau. Wata allura ya kuma yi masa a cikin ruwa da aka saka masa sannan ya fice. Wallahi a ranar haka ya kwana yana. A taƙaice sai gab da asuba sannan ya yi shiru alamar ma bacci. Sai a lokacin ni ma na ɗan rintsa, inda momin ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Tun daga lokacin kullum da daddare sai Sabir ya mana wannan gunjin, inda aka ce 12 ta yi, inda aka ce 12 dare, 12 dare yayi, shikenan lokacin yayi. Ba zai taɓa daina ba kuma sai asuba. Kuma duk wannan abun da yake yi san bai farka ba balle ya zauna. Rannan da yamma wajen ƙarfe 4 na yamma, lokacin watan mu guda da sati 2, muna zaune sai ga Badiya da babanta. Na yi mamakin ganin ta sosai. Muka gaisa da mahaifan nata, inda ya bada haƙurin wai wallahi baya gari ne, sai da ya dawo sannan ya samu labari. San Badiya bata ji kunya ba, ta ƙaraso kusa da gadon da Sabi ke kai, kallon shi ta yi sannan ta taɓe baki. Allah ya sauwaƙe. Babanta ne ya hauta da zagi da faɗa. Wallahi wani haushi da ya ziyarci zuciyata kamar in make ta haka nake ji. Hajiya Fatima ga ta nan su haɗu da ita da ‘yar uwar nata sai su yi jinyar mijinsu, ke kuma ki koma gida ki huta, ai ba haƙƙin ki ba ne jinyarsa. Ƙiri-ƙiri momin ta yi ta ce bata yadda ba, in Badi'a za ta yi jinyarta ta zauna mu haɗu mu uku, amma ita san ma ba za ta bar ɗanta ba. Ganin hakan ne yasa ita ma Badi'a ta ce, "Daɗi, kawai dai ka bar su su dinga kwana, ni na dinga wuni, don wallahi ni ban ma san ta yadda ma zan fara kwanan asibiti ba." Harara ya bi ta da shi sannan suka yi sallama akan zan dinga zuwa, za ta rinka zuwa da safe tana wuni, mu kuma mu dinga kwana, sai mu dinga shifting kamar gaske. San ma Badiya bata nuna tausayawa ga Samir ba, sai ma dai kamar ma wani da take yi kamar ma da gayya abin da take yi. Badiya aka fara zuwa jinya, amma san ma ba abin da take wuni take tana chatting, ko kuma idan ta zo sai ta aje jakarta ta yi ficewarta. Ba za mu kuma ganin ta ba sai dare. Das in ta zo ma kenan wani lokacin. Wannan abun ya fara ba wa momi haushi. Rannan da ta zo momin ta yi mata ta tas ta ce kuma idan ta kuma takowa sai ta saka an mata duka. Tun daga lokacin ta daina zuwa. Sai da Sabir ya yi akalla ba ƙasar ba wata 2 sannan aka cire masa naɗin. Gaskiya yanzu kan ya samu sauƙi sosai. Yanzu ya fara koyon tafiya kawai ya rage masa. Amma kuma wani abun mamaki ga Sabir shine san ma baya magana, baya wani abu ko na farin ciki ko na baƙin ciki, baya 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 baya.
Haka yake kamar wani mutum mutumi, kuma wani abu ma da yake yi shine kawai yana zaune sai ya saki fufu, wato ko fitsari. Subhanallah. Rannan da muka fara ganin wannan abun, ni da momi mun yi wani abu wai shi kuka. Ko da daɗi ma ya zo aka faɗa masa, shi ma abun ya bashi mamaki. Dama tun kafin lokacin yana complain ɗin rashin maganar Sabit ɗin. Dole ta sa aka sake yi masa check-up. Mu dai ba a faɗa mana ko menene ba. Dadi dai ya ce mana dole sai an fita da shi waje an duba masa kansa. San ma ban kawo komai ba. Muka ci gaba da jinyarsa, inda yanzu yan uwansa maza suka koya masa tafiya. Rannan sai ga Badi'a da mamanta sun zo. Tun da Sabit ya kwanta asibiti babu wanda banda baban Badi'a da yake zuwa akai-akai, ba wanda ma yake muke gani daga ɓangaren ta. A tsaitsaye muka gaisa da momi, ko kallon inda suke ma bata yi ba. Sannu Sabit, ashe kuma hauka ce aka yi. Allah ma ya taimaka kana da wata matar da take kular maka, amma wallahi da ‘yata ba kalar wahala ba ce, don haka wallahi ba za ta wahalta maka ba. Momi ce ta miƙe ranta ɓaci ta matso har kusa da maman Badi'ar kamar za ta dake ta. Duk rashin mutuncin da kuka yi ban taɓa tanka muku ba, amma ki rasa ma abin da zaki ce wa wanda ya rufa wa ƴarki asiri sai ya haukace. Ai in ya haukace ya shafi ƴarki, tunda yanzu za a ce mijinta ya haukace. Wani banzan kallo ta bi Umma da shi sannan ta ce, au, an ce fa kuka ce, ba a faɗa muku maganar haukarsa ba ne dama, ai ya samu matsala ne a kwakwalwarsa, ta faɗa da fara'arta. Wannan abun da yake ai duk samun taɓin hauka ne, so min taɓe ne, baki gani ba, ke baki gane ba dama, in ba mahaukaci ba wane ne, san ma komai ma bai sani ba, sai dai a yi masa. Haba ki duba mana ki gani, lura da kyau dai. Mama ni fa wallahi ba zan iya zama da mahaukaci ba, haka kurum a dinga ce min matar mahaukaci, in ji Badi'a. Basu wallahi dole ne ma a sakar min iya. Da ƙuruciyarta ba za ta ƙare, da ƙuruciyarta ba za ta ƙare a jinyar mahaukaci ba. Wallahi ko a samu mai sakar mata, ko a sakar min ita ko kuma in samu mai sakar min ita. A cikin ku dai a san yadda za a sake ta kawai. Ko kuma in je kotu kawai a ƙwatar mata ‘yancinta. Yana lafiyayye ma ya muka ƙare da shi. Ballantana yanzu ya zama sai dai a yi yadda ya kamata. Akan wani wallahi tallahi ma ba zai yiwu ba, in ji maman Badi'a. Ga baki ɗaya sabis ɗin kaina ne ya ɗauke, na rasa ma abin da ke damuna. Ha ba biri ya yi kama da mutum, ashe matsala ya samu a kwakwalwarsa. Tausayi ya kuma bani, kallon inda yake ne yana kwance idon shi a buɗe yana kallon sama. Bayan baya in baya in. Wasu hawaye na ji suna zubar min, na tausaya masa. Allah sarki Sabir, Allah ya tashi kafaɗarka. Wallahi babu dare babu rana, ga baki ɗaya jikina ya yi sanyi. Ba zan zauna a matar mahaukaci ba. Allah na gode maka, ba annur ɗina ba, ba annur na ɗana ba ne. Allah na gode maka, Allah na gode maka dai kasance shi ba ɗana ba ne. Da ko na zauna da ɗan mahaukaci. Kallon inda take ne, ke ma wallahi ki kama kanki tunda jajayen sawunki. Kar ki zauna ke jinyarsa. A banza ya haukace, ba shi da wani amfani yanzu. Bari mari kawai ta ji na sauke mata da shi, wanda ni kaina ban san lokacin da na yi mata hakan ba. Wato za ta dubi tsabagen idona ta ce ni ma na rabu da shi. Daga hannunta ta yi za ta mare ni, wanda kafin ta sauke shi akan fuskata na kuma ƙara mata wani, sannan na rufe ta da duka. Mamanta ce ta hau duka na, wanda san ma bana ji. Burina sai na yi wa Badiya illar da ta sai an kwantar da ita asibiti don ta san cewa tsautsayi yana kan kowa. Abun namu ya ci ya ƙi cinyewa, sai da mamin ta gane abun namu da gaske ne sannan ta kira nurses suka zo suka raba mu. Zage-zage suka dinga yi tare da kiran Sabil mahaukaci, miskini ma mara amfani, wanda kalmar ita ce take ƙara ƙona min raina. Sai da suka fita sannan na fashe da kuka, na je na faɗa kan Sabil ɗin, wanda duk abun da ake yi yana nan kwance, san ma bai ma san ana yi ba. Kuka ne wanda ita ma momi. Haka dai muka zauna muna ta abinmu, babu mai lallashin wani, har muka yi muka haƙura, kowace ta lallashi kanta. Sannan abin namu dai haka dai. Asma'u, ke ma dai kar ki zauna a nan ki ɓata lokacin ki, tunda kin ga yadda Allah ya yi da shi ko. Momi wallahi ko Sabir ya fi haka ba zan iya rabuwa da shi ba, balle ma san ba yadda ma ban yadda da maganar Badiya ba. Kusan yawancin maganar ta ƙarya ce, ƙalilan yake a gaskiya. Momi babu yadda bata yi da ni ba, amma san ma na ƙi yadda. Da na gare ta matsa min sai na fashe mata da kuka.
Momi, ya ma za in iya fuskantar ‘'ya'yana in ce na bar mahaifinsu ne kawai saboda kawai wata jarabawa ta same shi? Wallahi momi, yanzu ne ma nake son zama da Sabit fiye ma da da. Wallahi ba zan taɓa barin shi ba wai don wani abu ya same shi ba, a'a wallahi. Kuka sosai momin tana yi, tana min godiya, tana ƙarawa. Muna cikin wannan halin ne daɗi ya shigo ya gamu. To menene kuma abu da ba kwa rabo da kuka eh? Nan momin ta kwashe duk abin da ya faru da maman Badiya ta faɗa mana, ta faɗa masa. Jikin shi ne ya sanyi, sai ya samu wuri ya zauna, sannan ya kalle ta ya ce, sam Asma, mijinki bai haukace ba. Jijiya ce ta toshe, jijiyar da ke controlling tunanin ɗan adam. Daidai dai wannan case ne ba a cika samunsa ba cikin mutane saboda jijiya tana can cikin kan mutum, amma ba wani abu ba ne, insha Allah zai samu sauƙi. Amma ana masa aiki, za masa a flushing ɗinta, zai dawo daidai insha Allah. Wani ajiyan zuciya muka sake ni da momi, inda daɗi ya yi mana bayanin cewa suna ta processing yadda za a fito da shi inda za a masa aikin a China. Sosai daɗin ya kwantar mana da hankalinmu, inda ya ce zai dinga saka ɗaya daga cikin maza su dinga kwana ana shifting, saboda yanzu ya riga da ya warke. Gwanda ma a ce da namiji, abun sai ya fi sauƙi. Tun daga lokacin yan uwansa maza suka fara zuwa suna taya mu jinya. Kwana ɗaya ɗaya suke yi, in kowa ya zo gobe wani ne zai zo. Mun san dai da muka ƙara a haka dai san da muka ƙara wata ɗaya haka kafin a gano lokacin da Sabit ɗin yake yin fufu ko fitsari. Tun da aka daidaita lokacin, sai ya kasance da lokaci yayi za a kai shi toilet, kuma cikin hukuncin Allah ya yi ɗin. San ma bana ƙyanƙyamin aikin kashinsa ko wani abu. Haka ma momi, ni dai kawai dai amai ne yake yawan taso min. Rannan da safe bayan ya gama cin abinci sai ya ɓata bedsheet ɗin da fitsari, san ma mantawa ne ban saka shi ba. Tare da momi muka kwashe kayan inda amai ya taso min. Ba mu gama ba na yi toilet a guje, na dinga sheƙa amai kamar ma zan amayar da kayan cikina. Sai da na gama sannan na fito, sannan kawai momin ta yi min, sannan ta ce in je gida in huta, za ta ƙarasa komai. Karɓar kayan na je na inda na ga ta kau da kayan daga kusa da ni. Asma, kin gama ya yi ƙoƙari, wallahi ba zan taɓa judging ɗinki ba, amma wallahi ba zan taɓa zama in ga kina takura kanki saboda jinyar Sabit ba. Jinya san ma bata da daɗi. Kana da zaɓin da kike, saboda haka ki je ki zauna da shi ko ki tafi, kina da zaɓi, don Allah ki zaɓa. Amma ya za a yi ina kallon yadda kike kuma in ce ki ci gaba? Wallahi Asma'u, na yafe miki, ki koma gida ki kula da yaranki, kuma zan kula da shi har Allah ya bashi lafiya. Kar ki ce za ki min musu, kin ji? Wallahi momi, ba a takure nake ba, ni kawai dai haka kurum sai in ji zuciyata tana tashi, ko me na ci sai ya dawo. Kallo na ta yi, yaushe rabon da ke period ɗinki? Tsayawa ne ina tunani, kai kada a ce ciki gare ni. Murmushi na gani a fuskarta. Dama ya ce ya je Maiduguri ko ranar da ya dawo, ashe rabo ne ya kai shi. Kai amma na ji daɗi, ta faɗa tana rungumo ni jikinta. Cikin jikina rawa ta kama cikina tana shafa, wanda sai yanzu ma na fahimci ɗan motsin da nake ji akai akai cikin nawa, ashe ma ɗa ne. Wajen Sabit ɗin na ta ja ni, yana zaune akan kujerarsa, hannun shi ta danka ta kai kan cikina. Sabit, kaga ajiyar da kai ko? Saura ka warke sai kuma ya zo duniya. Kamar ba shi ake ba, balle ma ya tanka, bai kalle mu ba. Wannan abun ya kuma bani tausayi da lamarin Sabit. Kai Allah ka ba wannan bawa naka lafiya. Ko da daɗi ma ya zo sai da momin ta faɗa masa sosai ya nuna murna da wannan labari. Shi ma ya ce wa momi mu je mu ji yadda bebin yake. Lami lafiya haka aka gano bebin mu yar wata 4 da yan satuttuka. Wannan ya fito komai farin ciki, inda daɗi ya faɗa ya kafa dokar dole in daina kula da Sabit, ni ma in zauna in kula da kaina tunda ina da ciki. Sam kin yadda ne, inda daga ƙarshe dai aka bar maganar akan zan dinga zaman asibiti, amma kuma ba zan kuma wani aiki ba saboda ni ma mara lafiya ce. Sosai nake kula da cikin jikina har lokacin da Sabit ya iya tafiya. Yana iya tafiya yanzu sosai ba tare da taimakon komai ba, amma matsalar ita ce yana ɗingishi. Badiya sun zo da ita da babanta, inda ya kawo ta ta ba da haƙuri. Daɗi ya so a ce an ba wa Badiya takardarta, amma san ma sai babanta ya ƙi. Ya ce a bari a ga in an masa aiki sai a ga wani yanayi za ta kasance aikin. Wannan ne ma sa har yanzu Badi'an take a matsayin matar Sabit, amma san ma ba ta zuwa. Ko baban nata ya matsa mata ma za ta zo, amma maganar za ta zo din za ta dinga yabawa, sai in ta zo gurin za ta rinka yaɓa baƙaƙen maganganu ne wanda babu daɗi komai. Lokacin da muka tashi lafiya za mu tafi China. A lokacin yayi lokacin tafiyan, a lokacin cikina yana da wata 7, ya ɗan fito amma ba sosai ba, ba ma kamar twins.
Da ni da Momi, Ismail, sai Anti Fanna muka yi tafiya domin neman lafiyar Sabit. Ranar da muka je, a ranar aka yi admitting ɗinmu a asibitin na ƙwaƙwalwa a wani ɗan ƙaramin gari da ke garin Yankushuwa a birnin Guangxi na garin China. San maganin bashi da wani girma sosai, sannan a zagaye yake da duwatse, sai tafkeken kogi da ke gefen gari. Hanya ɗaya ce wacce za ka shiga garin kuma ka fita. Inda a mota za ka je sai jirgin ruwa ne, mota ba zai bi wurin ba sai ka bi ta kogi. Shi kanshi asibitin ba wani babba ba ne, amma kuma duk faɗin China yana ɗaya daga cikin asibitocin ƙwaƙwalwa da ake ji da shi. Kwanan mu 3 aka shiga da Sabit tiyata, inda sai da suka sake masa sabon, sannan suka sake masa sabon general check-up. A nan da suka gano ɗaurin da aka yi masa a kafarsa san ma bai yiwu ba, don haka sai aka sake balle kafar, sannan aka sake masa sabon ɗauri. Gyaran kafar ne ya sa ma aka ɗaga aikin a lokacin da aka saka, don dole sai an ɗauko abin da za a yi sannan a yi masa aikin rana ɗaya. Sati 2 babban likitan na ƙashi ya bamu kafin ya zo, wanda ranar da ya zo a ranar aka shiga da shi tiyata. Tun ƙarfe 10:30 na dare suka shiga operation ɗin, inda za a fara masa na kafar da na kamun nan a masa na kwakwalwar. Wannan ɗan jar da ke kan kunne a ɗakin tiyata room ita ce nake ta kallo, wacce tana nan a kunne. Hakan yana nufin operation ɗin ake yi. Fata na da buri na Sabit ya samu sauƙi. Awon likitan ƙashin 3 cir sannan ya fita, inda ya mana bayanin an gama komai, amma sai da aka yi masa ciko da ƙarfe a kafan tasa, inda zai dinga zuwa ana duba after every 6 months kafin kafar ta koma daidai sai a cire masa ƙarfin. San ban ji daɗin wannan lamarin ba, duk da dai na gode wa Allah, amma na fi son jin sakamakon operation ɗin ƙwaƙwalwa ita ce komai. Ƙara kwantar mana da hankali aka yi akan kar mu damu, wanda zai masa na kwakwalwar ma ƙwararre ne. Riƙe hannun likita ne, "Please, can I watch the operation?" Na tambaye shi. Gyaɗa kansa yayi, sannan ya sa wata nurse ta raka ni. Sai da na canza kaya zuwa kaya irin nasu na likitoci sannan na shiga nima, amma daga gefe nake inda zan dinga kallon komai da komai. Wani irin ɗan iskan operation aka yi masa wanda ba a yi masa alluran bacci ba, idonsa biyu. Sai da aka fara masa aski sannan aka yanke fatar kansa, sannan aka buɗe ƙoƙon kan nasa da wani abu kamar ana drilling. Haka kawai nake ji yana yi. Sun daɗe suna abunsu, ni dai ina gefe ina kallo a wata na'ura yadda suke abin nasu. Ashe haka ƙwaƙwalwar mutum yake? Tsaf suka dinga abun a hankali a hankali. Shi kanshi dakta ba directly yake yin abun ba. Ta Microsoft kake ganin komai na cikin ƙwaƙwalwar kan nasa. Yana yi ana goge masa gumi, sannan ana miƙo masa duk wani abu da yake da buƙata. Sai da aka je wajen da jijiyar ta toshe, sannan na ga ya buɗe ya saka wani abu kamar ɗan zare, ya sake ya soka cikin wata jijiya haka. Tsaf abun ya shiga ya kuma ɓata ɓat a cikin jijiyar. Wani ɗan abu kamar allura suka saka a gurin da wannan abun ya shige, sannan suka kunna. Babu wani ƙara sosai da abun yake yi, sai ɗan jijiyar tasa da take ta girgiza kamar ma ana jijjiga ta. Sun yi hakan kusan na minti 1 sannan suka dakata. Wani likita ne ya je gaban Sabit ya yi masa magana. Abin mamaki sai ya amsa. Kai ya tambaye shi sunansa, tsaf ya ba da amsa. Dagowa suka yi suka kalle ni alamar gaskiya ya faɗa, gaskiya ne ya faɗa haka ne. Na ce musu eh. Suka dinga masa tambayoyi akan rayuwarsa, yana ba su amsa daidai, kuma duk amsar da ya ba su sai sun tambaye shi, sun tambaye ni madadinsa, na gyaɗa kai. Haka suka ci gaba da yi masa aikin kwakwalwarsa, ana yi masa suna masa tambayoyi har aka gama. Sai da aka gama tsaf sannan aka yi masa allura ta saka shi bacci dole, sannan suka rufe masa kan nasa, shi kenan aka gangaro da shi. Kuka na dinga yi na murna kamar me, har ma sujjadar shukuriya sai da na yi, na gode wa Allah da bashi lafiya. Kwana 4 aka bashi akan zai yi bacci kafin nan a samu a tashe shi, in dai bai tashi ba, in kuwa ya tashi shi kenan. Ranar da Sabit ɗin zai farfaɗo, ranar Daɗi da Badi'a suka ƙaraso. Bata tanka min ba, ni ma ban ce mata komai ba, amma sosai ta nuna mamakin ganina da ta yi da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Ina kallon ta har ƙasa ta durƙusa ta gaida Momi. Na ce ai yanzu Momin tana da mutunci, tunda dai kun ji labarin haukacewan ya warke ba.
Tashi ne na ba su wuri don na ji tana son ma a yi hira da ita. Ɗakin da Sabit ɗin yake kwance na shiga na zauna kusa da shi. Dan kwantar da kaina na yi kusa da shi, ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Ina cikin baccin na ji kamar ma an taɓa min kaina. Buɗe ido na yi, Sabit ne amma idonsa a rufe yake, sai bakinsa da yake furta wata kalma wadda sai da na ƙarasa kusa da shi sannan na ji yana cewa, "Only good good ma." Lallai ma Sabit ɗin nan. Kana farfadowa Badiya ka tuna ba ni ba ko? Haushi ya ƙara kama ne kamar in make shi. Fitowa ne daga ɗakin zuciyata a kufule. Mummy suna zaune da Badi'a, na same su, kallonta ne a wulaƙance sannan na ce, "Ya farfaɗo yana neman ki." Dukkanin su juyowa suka yi suka kalle ni. Ni? In ji Momi. Girgiza kaina na yi sannan na ce, "Only na ji yana kira." Da saurin Badi'a ta miƙe. Allah sarki SD. Ko da ka farfaɗo ma ni kake ka fara nema. Aka ce true love never, never ends ko? Tashi ta yi cike da yanga ta shiga ciki ta bar momin da mamaki, ni kuma da takaici. Wallahi momi ba zan kuma ɗaukar wulakancin Sabil ba. Kasa magana momi ta yi, Banni dai. Ya kasa nema na, ya kasa neman kowa sai wannan yar iskar, wallahi bari ya dawo ya cinsa, sai dai ya zaɓa ko ni ko ita. Haɗa kai a takaicen takaita muku, haɗa kai muka yi ni da momi muna ta jajanta wa juna. Buɗewar ƙofar ɗakin ne ta samu juya muka yi duban mu ga ƙofar. Badiya ta fito ran ta ɓace, ko kallon inda muke ma bata yi ba, ta fice fu kamar ma wacce za aka zaga. Binta muka yi da kallo sannan muka miƙe muka shiga ɗakin inda muka tarar da Sabit a zaune. Only na ji ya kuma cewa yana kallo na, harara na doka masa wacce ta sa shi murmushi. Momi, kin ga Only baby ta hana harara ta ko bayan bana da lafiya. Kallonsa ta yi, ta yi murmushin jin daɗi sannan ta ce, "Wannan tsakanin ku kun fi kusa, ni dai duba lafiyar ka na zo ne, tunda dai na ga kawo tsake shikenan, bari in kama hanyar tafiya. Allah ya ƙara sauƙi." Gaba ɗaya mu muka haɗa baki muka ce amin. Tana gama ta fice ta bar mana ɗakin. Zo nan, zo nan Only. Kallonsa kawai ne na ɗauke kaina. Lalle ma Sabit ɗin nan. Gunjun sunan da yake kiran matarsa zai laƙa min saboda ya maida ni second hand ko? Matsa min yayi sosai wai in ban matso ba ba zai taho da kansa ba. In ban matso ba zai ce zai sauka ya taho da kansa. Ganin katon bandage ɗin da ke kafarsa ya sa ni matsawa kusa da shi. Hannuna ya riƙe ya kalle ni cikin idona sannan ya ce, "Asma'u, ban taɓa son kowace mace ba kamar yadda nake son ki. Don Allah, will you be my only wife forever?" Girgiza kaina nai. Ni dai wallahi bana son only ɗin nan. Gonjon sunan Badi'a ne. Na faɗa fuskata kamar zan yi kuka. Ki riga da kin gama da ni a duniyan nan. Kin min abin da ba zan taɓa iya mantawa da ke ba da kuma soyayyar ki gare ni. Don haka duk abin da kike so a dinga kiran ki da shi hakan za a yi. Yanzu gaya min menene sunan da kike so. Asma'un Sabit. Shine kawai abin da na iya faɗa. Insha Allah in Allah ya yarda kin samu sunan har abada. Asma'un Sabil ce har abada. Sosai mutumin nan yana kwance yake nuna min soyayya sun fari sun fari kamar ma ba a fashion ba. Wani abun ma in yayi sai ya bani kunya ko kuma mamaki. Wallahi Sabil ya ɓaci san baya jin kunyar kansa. Yana kwance a gadon asibitin nan amma magana da ke bakinsa ta fi ƙarfinsa. San ma momi bata ma wani San momi ma bata wani daɗe ba, in ta shigo ɗakin ma ta shigo ta gan mu sai ta fice kawai ta bar mu mu sakata muwalar mu. Tun ran da ta shigo ta ganni a kanannaɗe a jikin ɗanta, litsina da nashi a haɗe, a hankali ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe. Wallahi na ganta. Sabir bai daina bai san ma da kasancewar shigowanta ba, kawai dai ya dai ji taɓa ƙofa ne. Tun daga lokacin bata kuma zuwa asibitin ba, ni kuwa kunyata sosai nake ji, amma da yake ita uwar zamani ce sai bata ma nuna min komai ba. Satin Sabir 2 da operation na haihu, inda na sauka lafiya na samu ‘'yata kyakkyawa, ita ma bakar kamar twins. Murna a wajen Sabir kamar mami. Bai nuna wani abun kalar ba, sai dai ma huɗu ba da ya mata da kansa mai sunana. Allah ya raya min ke Asma'ul Husna ta, shine abin da yake cewa. Watan mu 2 Sabir ya warke ras kamar ma ba shi ba, ga ita ma ta yi wayo sosai 'yata. Sai a lokacin muka da gida Najeriya cikin da murna da farin ciki. Na yi mamakin da na ga a gidan momi za mu zauna, ashe ma Ismail ne ya koma can gidan namu shi da iyalansa, mu kuma za mu ci gaba da zama a nan kafin Sabir ɗin ya gama nashi gidan. Rayuwa muka shimfiɗa ni da Sabir ɗina da kuma 'ya'yanmu waɗanda babu wadda momi ba ta yi ba. Sabir ya ba ta ɗaya amma ƙiri-ƙiri ya ƙi.
Sai dai duk su je can su yi wasan su ko da rana, amma in dai da daddare yayi to fa zai dawo da su kofansa. Babu wanda ya san Sabir ya saki Badi'a sai da Daɗi ya ce ya je ya dawo da ita, inda a nan ne ma yake shaidawa cewar shi ya sake ta. Ko kaɗan Daɗi bai so hakan ba. Momi kuwa har addu'a sai da ta yi masa saboda nuna murnarta da ya sake ta. Aƙalla ba a ƙasar ba bayan shekara 10 lokacin nema yara na uku biyar. Rayuwa babu yadda ba ta juya mutane. Muna zaune lafiya da mijina, inda a yanzu ina da 'ya'ya takwas, shida daga cikinsu mata ne kuma baƙaƙe, sai ɗan autana mai sunan Daɗi wanda yake kalar annur fari tas kamar ma Sabit. Na ɗauka irin Sabir ne zai dinga rawar ƙafa dan haife shi, amma sai na ga ma saɓanin haka. Kai yanzu yayin baƙaƙen ma yake yi, ya faɗa lokacin da ya ɗau ɗan bebin Irfan. Harara na doka masa. Ina ka koma kenan? Na tambaye shi. Murmushi ya yi ya ajiye Irfan ya matso kusa da ni tare da rungumo ni sosai, sannan ya ce min kalar Asma'un Sabit ce, dole ne in sota, saboda haka ne kan dai I really love you my Asma'un Sabit, ya faɗa yana haɗe lips ɗinsa da tammad bihamdillah. Duka duka anan na ka ƙarshen wannan labari na auren bauta. Saboda haka duk da haka abubuwan da na muku, maman Walida ce ta rubuta labarin kuma haka ta rubuto shi. Ni dai duk abin da kuke kallo ne a haka na kalla a rubuce. Saboda haka duka duka anan zan dakata, sai in ce muku sai mu ba fa dakatawa ba, anan aka kawo ƙarshen sa. Bari in gyara bayani na. Anan muka kawo ƙarshen wannan labari na maman Walid da Walida ce ta rubuta ne, kuma kamar yadda kuka sani kullum da koyaushe ni ne na karanto muku shi. To duka duka dai sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wani fa kenan sabo.